Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa da alama barazanar shugaban Amurka Donald Trump ga Najeriya ta fara yi wa tattalin arzikin ƙasar illa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan su yi gaggawar kawo ƙarshen yaƙin. Tsohon mataimakin shugaban Amurka Dick Cheney ya rasu yana da shekaru 84. Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Barazanar shugaban Amurka Donald Trump kan Najeriya na ci gaba da janyo cece-kuce a ƙasar da kuma ƙetare, kuma tuni wannan batu ya fara tasiri a ƙasar. Rahotanni sun ce an wayi garin yau da ganin yadda hannayen jarin Najeriya suka faɗi a kasuwar duniya. Rukayya Abba Kabara ta duba mana yadda waɗannan kalamai na Donald Trump suka fara tasiri kan tattalin arzikin ƙasar, ga kuma rahotonta.
Cibiyar da ke sanya idanu kan hada-hadar kuɗaɗen hannayen jari a duniya ta ce ba shakka hannayen jarin Najeriya sun faɗi ƙasa warwas da safiyar yau. Ana dai ganin watakila kalaman na Trump ne suka tilasta wa masu zuba jarin yin taka tsantsan don gudun tafka asara. Alhaji Shu'aibu Mikati kwararre ne kan harkokin tattalin arziki a Najeriya, ya ce baya ga barazanar ta Trump akwai wasu dalilai da suka sanya faduwar hannayen jarin.
Faduwan farashin hannun jari yana da nasaba da ababe kaman guda uku: ko dai ƙarshen shekara an saba sai da hannayen jari. Na biyu kuma, gwamnatin Najeriya ta ɗauko a wani tsari na cewa shekara mai zuwa za ta aiwatar da wata sabuwar doka ta karɓan haraji. Bugu da ƙari, sai aka zo ga shi shugaban ƙasa na ƙasar Amurka mai girma Donald Trump ya kawo wannan bayani na.
Ƙwararren ya kuma ce matuƙar shugaban Najeriya na buƙatar daidaituwar wannan matsala, dole ne ya inganta hulɗar jakadanci tsakaninsa da ƙasashen duniya.
Babu shakka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a dole ya yi tagumi kuma ya shiga tsaka mai wuya. To ƙasar Najeriya in dai tana son ta zauna lafiya da Amurka, sai ta canza salon hurɗan diflomasiyyanta. Abubuwan da ake sai an tsaya ana taka tsantsan kuma ana sara ana duban bakin gatari.
Har yanzu dai babu wani cikakken mataki a aikace da gwamnatin Najeriya ta sanar da ɗauka kan wannan batu mai cike da sarƙaƙiya. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To har yanzu muna batun na Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta sulhunta matsalolin da suka kai ga shiga yajin aikin likitoci masu neman kwarewa tare da tabbatar da komawarsu bakin aiki cikin gaggawa. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da wannan ƙarin bayani.
Ƙaramin ministan lafiya na Najeriya Dr. Isaac Salako ne ya bayyana shirin gwamnatin ƙasar na kawo ƙarshen rikicin da ya dabaibayi fannin kiwon lafiya bayan ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta shiga yajin aikin sai baba ta gani a ƙarshen makon da ya gabata. Salako ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri a madadin babban ministan lafiya Ali Pate da kafatanin ma'aikatan ma'aikatar bisa yadda harkokin lafiya suka durƙushe, inda likitoci suka ƙaurace wa wuraren ayyukansu a wani yanayi da tarin marasa lafiya ke cikin mawuyacin hali kuma suka gaza samun kulawa sanadiyar yajin aikin. Karamin ministan ya ce shugaba Tinubu ya bayar da umarnin yin duk mai yiwuwa don ganin likitoci sun dawo bakin aiki cikin gaggawa. Tun da fari dai ƙungiyar likitocin ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 domin jan hankalin gwamnatin tarayya don ta biya musu haƙoƙinsu. To sai dai a cewar ƙungiyar ta baiwa gwamnati ƙarin wa'adi na kwanaki 30, amma ta yi biris da kiraye-kirayen su, abin da ya tilasta musu tsunduma yajin aikin a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ko a watan Satumbar nan da ya gabata, ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa ta ce gwamnatin ƙasar ta riƙe wa likitoci da sauran jami'an kiwon lafiya kuɗaɗen su da ya kai naira biliyan 38.
To nan kuma rahotanni daga Najeriya ne ke cewa masu ɗauke da makamai sun yi awon gaba da mutum 10 a garuruwan Tungar Wasga da unguwar Shiroma da ke yankin karamar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi, a cewar alkalaman hukumomi. Sai dai mazauna garin da wato garuruwan da dama sun yi ikirarin cewa adadin waɗanda aka sace ya kai 15, duk da cewa wasu sun samu nasarar tserewa lokacin da ake musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan yankin CSP Nafi'u Abubakar ya fitar ta ce jami'anta ne suka yi wa masu ɗauke da makaman dirar mikiya a wani ƙauye da ke kan iyaka da kusa da jihar Zamfara. Kotu a jamhuriyar Nijar ta aike da wasu 'yan jarida uku gidan yari na Kolo da ke nisan kilomita 30 daga birnin Yamai bayan da aka zarge su da ƙoƙarin tunzura jama'a a yayin wata muhawara da gidan talabijin na Sarauniya ya shirya. Ga Ka misali ɗauke da wannan rahoto.
'Yan jarida bakwai ne dai aka gurfanar a yayin zaman kotun na jiya, kafin daga bisani alkali ta sakeyar uku daga cikinsu zuwa gidan yari.
Ragowar huɗu kuma suka koma gida. Bayan ɗaukan wancan mataki, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu zaman kansu a ƙasar ta Nijar, Zubairu Sule, ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda ake yi wa 'yan jarida a ƙasar.
Muna kiran 'yan jarida da duk lokacin da suka samu wani labari ko wani abu su yi taka tsantsan, saboda yau wani yanayi ne muke cikin shi wanda da an kama ɗan jarida ba a tuhumar shi da doka ta ɗan jarida, tunda doka ta ɗan jarida ta hana a kai ɗan jarida kaso, sai a mashi hukunci da doka ta bisa kan yanar gizo-gizo.
Tun su ma dai ƙungiyoyin fararen hula suka fara kokawa game da wannan kame da ake yi wa 'yan jarida a Nijar. Mamman Wada, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Transparency International a Nijar, ya ce hakan take haƙƙin 'yan jarida ne.
A ƙasa an babu 'yan jarida ai ba ta tsaya daidai. Ba yiwa a ci gaba in babu 'yan jarida. Mun kai magana mu wajen juju, muna tsammanin kotu ba ta yarda ba wani ya bata umarni daban. Ta yi aiki da gaskiya.
Wannan mataki dai a iya cewa bai yi wa 'yan uwa da abokan arzikin 'yan jaridar daɗi ba, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ke cewa.
Kuma abin da ya tada hankalin ma kwana biyun da ba aka hana mutane ganin su shine ayi dan tasa mutane hankali. To amma duka yanzu daga abokan aiki da yan uwa da suka zo mun dan tsinkaye su an dan gaisa.
Ƙungiyar 'yan jarida masu zaman kansu a jamhuriyar ta Nijar ɗin ta yi kira ga hukumomin sojin ƙasar su koyi da waɗanda suka gabace su, waɗanda ta ce a lokacin mulkin soji ne 'yan jarida a ƙasar suka samu damar gudanar da aikinsu.
To a nan rahotanni daga ƙasar Mali ne ke cewa rufe hanyoyin shigar da man fetur har tsawon watanni 2 da ƙungiyar ta'addanci ta JNIM mai wato alaka da Alka'ida ta yi ya gurgunta al'amura da dama, musamman a babban birnin ƙasar wato Bamako. JNIM na ci gaba da samun ƙarfi bayan samun damar rufe hanyoyi da hana wasu ayyukan yau da kullum irin su zuwa makarantu da kuma hana man fetur da kayayyaki shiga ƙasar, musamman daga Senegal. Har-haren JNIM akan hanyoyin Mali ya zama abu na kusan kowace rana, abin da ya tilasta wasu ƙasashen duniya umartar jama'ar su da su fice daga Mali. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a ƙasar Kamaru na ci gaba da aikin tantance tare da gano adadin mutanen da suka mutu ko jikkata da kuma waɗanda jami'an tsaro suka kama sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke gabani da bayan sanar da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar. Maitre Thierry Jifen, wanda ke jagorantar lauyoyi 149 a jihohi 7 cikin 10 na ƙasar, ya ce an kama sama da mutum 2,000 amma hukumomi sun hana damar ganawa da su.
Quoi qu'on reproche à un individu, cette personne a droit à une défense et il y a ce côté de punition collective là qui est inacceptable.
Ko da wani irin laifi ake zargin mutum da aikatawa, wannan mutumin yana da haƙƙin samun kariya. Ana ɗaukar matakan bai ɗaya akan irin waɗannan mutane da ake kamawa, ciki har da ƙananan yara, kuma hakan ba abin lamunta ba ne.
Il faut rechercher éventuellement des personnes qui sont soupçonnées d'avoir commis X ou Y infraction et encore leur garantie côté de punition collective là qui est inacceptable.
Haƙiƙa ya zama wajibi mu gana da mutanen da ake zargi da aikata laifuka da suka haɗa da na wannan ko wancan, saboda haƙƙinsu na samun kariya, saboda muna ƙasar da ke ikirarin bin doka da oda.
Il faut rechercher éventuellement des personnes qui sont soupçonnées d'avoir commis X ou Y infraction et encore leur garantie leur droit à la défense, parce que nous sommes dans un État qui se veut être un État de droit et à ce titre-là, on n'accepte pas que des gens qui sont présumés soient traités de façon inhumaine et dégradante.
Saboda haka ba za mu taɓa amincewa ana gallazawa tare da cin mutuncin mutanen da har yanzu suke a matsayin marasa laifi ba.
Fassarar kalaman Maitre Thierry Njifan, jagoran lauyoyi 149 daga Jamhuriyar Kamaru. To har yanzu muna batun na Kamaru, inda labarin da muke samu daga ƙasar na cewa madugun 'yan adawa Ciroma Bakare ya yaba wa magoya bayansa bisa amsa kiran da suka yi wato suka yi masa na zaman gida har na tsawon kwanaki 3. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jami'anta a Chadi na shirin karɓar ƙarin mutum 1,100 ko kuma 120,000 da suka tsere daga Sudan. Anthony Akumu Aboki, mataimakin shugaban hukumar da ke kula da Chadi, ya ce dubban mutanen da suka tsere daga El Fashir na tattaki ne na neman mafaka.
Les gens bougent seulement pendant la nuit, ils ne bougent pas en véhicule, ils bougent à pied, ils bougent dans les charrettes, ils bougent de manière vraiment lente.
Mutane na tafiya ne kawai cikin dare, kuma ba tafiya suke cikin mota ba, tattaki suke yi da ƙafa, wasu cikin amalanke, saboda haka tafiya ce ta sannu-sannu.
Ça prend normalement au moins 10 jours pour qu'on ait une indication de premier afflux. D'ici peut-être 5 jours, 6 jours, on pourrait avoir une très bonne indication de ce qui se passe.
Za su iya kwashe aƙalla kwanaki 10 kan hanya. Don haka, mai yiwuwa mu fara ganin rukunin farko na 'yan gudun hijira nan da kwanaki 5 ko 6 masu zuwa.
Nous avons besoin au moins 52 millions de dollars pour pouvoir faire ça, ces 120 000 réfugiés et retournés qu'on prévoit arriver ici.
Muna buƙatar aƙalla dala miliyan 52 domin ayyukan agaji ga 'yan gudun hijira kimanin 120,000 da muke tsammani za su isa nan.
5 jours, 6 jours, on pourrait avoir une très bonne indication de ce qui se passe. Nous avons besoin au moins 52 millions de dollars pour pouvoir faire ça, ces 120 000 réfugiés et retournés qu'on prévoit arriver ici.
Don haka a yanzu lokaci ne na tanadin matsuguni da kuma dukkan tanade-tanade da abokan hulɗarmu.
Donc en ce moment, c'est une question de planification de terre, c'est une question de prépositionnement avec tous les partenaires, c'est quelque chose qui se fait avec le
Wannan aiki ne da muke yi kai tsaye da gwamnatin Chadi da kuma dukkan abokan hulɗarmu da ke da ruwa da tsaki
A kula da al'amuran 'yan gudun hijira.
gouvernement tchadien et tous les autres partenaires qui sont concernés dans les aspects des réfugiés.
Fassarar kalaman Anthony Akumu, aboki mataimakin shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Chadi. Masu gabatar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC sun ce suna tattara shaidun zargin aikata laifuka masu alaƙa da kisan gilla da fyaɗe bayan da 'yan tawayen RSF suka ƙwace ikon yankin Alfashir wanda ke ɗauke da sansanin soja na ƙarshe a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Shugaban gwamnatin sojin Gine Mamadi Doumbouya ya miƙa sunansa cikin jerin mutanen da za su tsaya takara a zaɓen ranar 28 ga Disamba mai zuwa, wani mataki da zai iya ba shi damar ci gaba da jagorantar ƙasar tsawon shekaru 5 masu zuwa. Ga Rukayya Abba Kabara.
A shekarar 2021, Doumbouya ya sha alwashin cewa ba zai tsaya takara ba, amma cikin kwaskwarimar da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar ya samu cikakkiyar damar shiga cikin jerin masu zawarcin kujerar siyasa mafi girma a ƙasar. Gyaran fuskar da aka yi wa kundin tsarin mulkin ya yi fatali da dokokin shugaban na farko da suka haramta wa sojojin ƙasar tsayawa takara. Sabbin dokokin sun kuma tanadi cewa dole ne wanda ke sha'awar tsayawa takara ya zama yana rayuwa ne a cikin ƙasar kuma sai ya kai shekara 40 zuwa 80 a duniya. Wannan doka dai za ta haramtawa wasu daga cikin manyan 'yan siyasa damar tsayawa takara. Ciki akwai tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde mai shekaru 87 da kuma tsohon firaministan ƙasar Cellou Dalein Diallo mai shekaru 73, amma kuma shi baya rayuwa a ƙasar ne kasancewar yana gudun hijira ko kuma neman mafaka a ƙetare. Sauran 'yan takarar da suke da damar karawa da Doumbouya a zaɓen wata mai zuwa sun haɗar da tsohon firaminista Lassana Kouyaté da tsohon ministan harkokin waje Haja Makali Kamara.
To an gaishe da Rukayya Abba Kabara. Sama da mutum 40 ne aka tabbatar sun mutu bayan zabtarewar ƙasa da ta auka wa Kenya da yankin kan iyakar tsaunukan Uganda a makon jiya. A yankuna biyu na kan iyakar mutane da yawa har yanzu ba a san inda suke ba, duk da cewa an tura masu aikin ceto domin lalubo su. Ministan harkokin cikin gida na Kenya Kipchumba Murkomen ya ce kasancewar ana samun ci gaba da saukar ruwan sama ba kakkautawa a sassan ƙasar, akwai haɗarin zabtarewar ƙasa musamman a yankin kwarin Kerio. Rahotanni sun ce yara 'yan makaranta 14 na cikin gwamman mutanen da suka mutu lokacin da zabtarewar ƙasa ta auka wa yankin Great Rift Valley. Tsohon mataimakin shugaban Amurka Dick Cheney da ya jagoranci yaƙin mamaye ƙasar Iraki a shekarar 2003 ya rasu yau yana da shekaru 84 a duniya. Rahotanni sun ce Cheney ya rasu ne sakamakon cutuka masu nasaba da sanyi da kuma bugun zuciya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A lokacin rayuwarsa, marigayin ya taɓa zama ɗan majalisa da kuma sakataren tsaro, kafin gwamnan Texas na wancan lokaci George W. Bush ya ɗauke shi domin mara masa baya a takarar zaɓen shugabancin Amurka da aka yi a shekarar 2000. Dick Cheney ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasar tsakanin 2001 zuwa 2009, inda ya yi ta fafutukar faɗaɗa ƙarfin faɗa aji a fadar shugaban ƙasa da kuma tasiri a ɓangaren tsaro. Cheney ya taka gagarumar rawa wajen mamaye Iraki da Amurka ta yi a shekarar 2003 bayan da suka sanar da ƙasashen duniya cewar ƙasar ta mallaki makaman ƙare dangi, waɗanda daga bisani aka gano cewa ba gaskiya ba ne. Bayanai sun ce tun yana da shekaru 37 marigayin ya fara fama da cutar bugun zuciya, abin da ya sa a shekarar 2012 aka yi masa dashen zuciyar.
To a gaishe da Nura Ado Suleiman. Yau ake cika shekaru 30 da kisan gillar da aka yi wa tsohon firaministan Isra'ila Yitzhak Rabin da wani Bayahudi mai tsatsauran ra'ayi ya harbe shi a wani gangami kan sha'anin zaman lafiya da aka gudanar a Tel Aviv. Rabin ya kasance shugaba mai cike da fatan an samar da halastattun ƙasashen Isra'ila da Falasɗinu da kuma fatan an samu sulhu tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa. Sai dai yana tsaka da wannan gwagwarmaya na ganin cewa an kawo ƙarshen duk wata takaddama tsakanin ɓangarorin biyu. Masu adawa da fafutukarsa suka yi gaggawar kawar da shi daga doron ƙasa bisa wasu dalilai nasu. Shugaba Donald Trump ya yi barazanar dakatar da kuɗaɗen gudanarwar birnin New York na biliyoyin dala muddin ɗan takarar Democrat Zohran Mamdani ya lashe zaɓen magajin garin da ke gudana yau Talata. Kafin ranar ta yau dai ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta bayyana Mamdani a matsayin wanda ka iya lashe zaɓen. Wannan dai ba shi ne karo na farko ba da Donald Trump ke barazanar yi wa tattalin arzikin wasu jihohin Amurka shakar mutuwa a cikin zangon mulkinsa na biyu, saboda rashin goyon bayan manufofinsa kan rikicin Gabas ta Tsakiya da sauyin yanayi da kuma makomar masu sauya halittar jinsi. Wasu daga cikin manufofin ɗan takara Zohran Mamdani sun hada da ƙara yawan kuɗaɗen harajin da hamshakan attajirai ke biya, dakatar da yi wa masu matsakaicin ƙarfi ƙarin kuɗin gidajen haya da kuma gina ƙarin gidajen haya masu rahusa, Tuni dai zaɓen magajin garin na New York ya daɗe da jan hankalin Amurkawa da masu bibiyar lamuran ƙasar, la'akari da cewar sakamakonsa ka iya yin tasiri kan kima da makomar jam'iyyar Democrat, yayin da kuma wasu 'ya'yan jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi ke fargabar yiwuwar samun rinjayen masu zafin kishin manufofin da kuma sa a gaba.